بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Okay.
Bayan haka jama'a, assalamu alaikum. Muna da sanarwowi kamar haka. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe bayan sallar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma, malam zai kai ziyara masallacin Barwa wanda yake nan bakin Jibilu. Da misalin ƙarfe 3 na yamma zai gabatar da lacca a masallacin zuwa ƙarfe 4, awa ɗaya daidai in Allah ta'ala ya kai mu. A bayan nan
Za a buɗe masallaci.
Nam, masallaci ne da aka rusa shi aka sake gina shi, insha Allah ta'ala gobe za a sake buɗe shi. Don haka muke kira ga al'umma, ga duk wanda ya samu hali a halarto saboda muhimmancin wannan wa'azi insha Allah. Allah ta'ala ya taimaka. Akwai kuma latta da malam zai gabatar a makarantar Galadima Atiku Health and Technology wacce take can kan hanyar Kaltingi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma din idan Allah ya kai mu, malam zai gabatar da lacca a wannan makaranta din. Sai kuma ranar Asabar 15 ga watan uku nan, malam zai kai ziyara garin Bajoga, zai gabatar da darasi a can in Allah ta'ala ya kai mu ranar Asabar. Allah ya ba da ikon halatta. Usman time. Za mu sanata zuwa gobe. Za mu tafi kai tsaye zuwa ga tambayoyin da suka zo hannu insha Allah. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Ya ce malam, menene hukuncin wanda yake tasbihi a zuciyarsa ba tare da ya motsa bakinsa ba?
Shi tasbihi ana samun ladan tasbihi ne idan an furta, an motsa baki, shine za a ce kayi karatu kuma kayi wata harka, kayi motsi. Kamar karatun Alƙur'ani ne, wanda ya buɗe shi yake masa karatun jarida, kawai yana kallonsa, yana juya shafi, kallo yake baya motsa bakinsa. To wannan ba karatu yake yi ba, yana tadabbur ne, yana tunani ne kawai. Tunani yake akan ayoyin. Akwai bambanci tsakanin ƙira'a da kuma tadabburi. Akwai bambanci tsakanin ƙira'a da tadabburi. Wanda yake da cikakken lada kuma ya haɗa abun guda biyu shine da ƙira'a da tadabburi. A yi ƙira'a baki ya motsa, kuma a yi tadabburi a take, mana a yi tunani. Da haka tasbihi ba a zama kawai mutum ya zo yana zare idonsa ya rufe bakinsa. Dole sai ka bakinka ya yi motsi ko da baka ɗaga sauti da shi ba. In mutum yana so ya samu cikakken lada na yin tasbihi. Me dalili? An tambaya a hadisi cewa ku sahabbai yaya kuke gane annabi yana yin tasbihi a cikin sallarsa, ko yana yin karatun tahiyya, ko yana addu'a? Suka ce bittirabi lihiyatihi, da kaduwar gemunsa. Idan annabi yana tasbihi ko yana karatu na sirri a sallah ko kuma yana zaman tahiya, ana ganin gemunsa yana ɗagawa yana sauka, yana ɗagawa yana sauka, yana ɗagawa yana sauka. To kaga wannan yana nuna cewa lalle idan mutum zai karanta wani abu da yake so Ubangiji ya bashi lada, to akwai buƙatar sai ya motsa harshensa a kai. Allah ya ba mu dacewa. Muna amfani da wannan dama muna addu'a kuma muna roƙon addu'a ga wani ɗan uwa cikin magabatanmu kuma manyanmu, dattijo bawan Allah mai suna wato Kadi Hadi Aminu Pindiga.
Qadi Hadi Aminu Pindiga. Shi wannan bawan Allah za ka iya cewa yana daga cikin waɗanda Allah ya musu arziki suka tsallaka rijiya da baya. Ka san tsallakewa rijiya ta baya-baya mai rabo ne yake iya yi, in kuma kana so ka gwada wata rana ka gani. Lokacin da aka yi hadari a wannan gari na ɗan uwanmu da Allah ya masa rasuwa da ake ce da shi Baffa Ibrahim, kanin Alhaji Yarima, da Allah ya masa rasuwa mautul fuji'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Tare da shi wannan bawan Allah, shi Qadi Hadi Aminu Pindiga kenan, da shi aka yi wannan hadari. Amma ya gamu da kareya kareya kareya, ya fi ɗaya ya fi biyu, ya kakkarye a jikinsa. Amma da yake Allah ya sa yana da nisan kwana, har yanzu yana kwance ba shi da lafiya. Duk karatun nan da muke yi muna yi ne tare da shi. Kuma ya aiko cewa a gaya mana zuciyarsa tana tare da mu, yana bibiyan dukan wannan abubuwa. Kuma a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya, ɗan uwansa da ya rasu shi ma Allah ya yafe masa. To duka dai mun musu addu'a gaba ɗaya, shi Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah ya sa ya tashi ya ci gaba da yi wa musulunci da al'umma aiki. Kuma irin waɗannan manyan mutane jari ne a ƙasa gaba ki ɗaya, tunda har mutum ya kai matsayin ƙadi a shari'a, kaga babban mutum ne. Kuma muna da sha'awa mu samu irin waɗannan bayan Allah da za su taimaki musulunci, su taimaka wa rayuwa, su taimaka wannan samari matasa. Allah ya baka lafiya, Allah ya warkar da kai. Sannan kuma muna sanar da yan uwa, idan Allah kai mu rana ita yau, rana Litinin, ai Alhamis, rana ita yau, rana Alhamis, na tabbatar azumi ya kai 20 ko da wani abu ko? Rana ita yau azumi ya kai 20 da wani abu, tunda yau kusan 13 ne ko 20 dai ko 20 da wani abu. To a wannan rana ce za mu je da'awa ta gidan kurkuku da muka saba muna zuwa duk shekara, gidajen kurkuku na wannan jiha mai albarka. Muna zuwan gidajen da dama cikin taimakon Allah, ana kai musu taimako da aka saba wanda ɗan fursuna yake buƙata, haɗa da sutura, kayan sakawa da sababbi da tsofaffi, takalma, abinci, omo, sabulu, madara, bombita da wasu kayan da suke amfani da shi na sana'a, irin su keken ɗinki da sauran abubuwa da ake amfani da shi na amfani na sana'ar hannu. Akwai masu ɗinkin huluna irin ta kaina ɗin nan, akwai masu ɗinkin riguna, saboda kada gwamnati ta ba su suna zaman banza, duk an koya musu. Amma abu mamaki, sai ka je gidajen kurkukun ka tarar da mutum 100 ko mutum 70 ko 50 ko 30 ko 40 suna koyan ɗinki, suna koyan ɗinki akan keke ɗaya. Gaba ɗaya keke ɗaya ne, keke da ake takawa, keken ɗinki guda ɗaya ne. Ba su da hali, ba su da iko. Irin mu dai ƙungiyoyin da ake shiga na musulunci masu wa'azin su ake kai mana, ake kawo mana kuka cewa don Allah mu taimaka, ko tsohon keke ne mu sai wa yaran nan su koyi ɗinki su daina sata in sun dawo, ga waɗanda suke sata. To kaga akwai buƙatar mu tuna da ƴan uwan nan namu da suke fursuna. Kuma ina shaida muku, kowace shekara ina faɗa, ba kowane ɗan fursuna ne yake mutumin banza ba. Da yawansu akwai mutanen kirki, akwai wanda hauce ta hausu, akwai wanda larura da tsautsayi ya kai su. Bai kamata mu manta da su ba. Wannan garaɓasa ta azumi da ake ci, mu ƙyale su, ko dibinon buɗe baki bara mu kai musu ba. Ita gwamnati ba aikinta ba ne ta sai musu dibino su yi buɗe baki. Mu ne ƴan uwansu da za mu taimaka. Duk dai ɓarnar da suka yi ba su fita daga sunan musulunci ba, in ma sun yi ɓarnar. Yanzu kayan da muke tarawa a nan majalisin duk shekara, sutura, kaya da muke tarawa a wannan majalisi mai albarka, Wallahi tallahi gidajen kurkukun nan duka wajen guda huɗu da muke zuwa, gari kaza, gari kaza, gari kaza, Billiri, Cham, Tula da waje sauransu. Wallahi da kayayyakin nan da kuke bayarwa da shi suke sallar idi. Tsohon kaya da zaka ɗauka, wani kayan in ka ba cire shi ma yana warin gumi, haka za a ɗauka a bawa ɗan fursuna yana murna yana rungumewa a ƙirjinsa. Idan an yi idi gabaki ɗayansu haka suke zuwa su yi sahu, su ma suna yin sallar idi a cikin fursuna. Yanzu amma mu muna nan muna raye, muna yawo, muna zuwa inda muke zuwa, mu kasa tanadar riga guda ɗaya ko biyu tsohuwa a cikin rigunanmu da za mu kawo a kai wa mutanen nan. Kuma a shekaran nan fa sau ɗaya ne muke wannan aikin. Da haka ina sanar da ku rana ita yau haka na san mun je mun dawo insha Allah muna da rai da lafiya. Da haka kamar yadda muka saba muna sanarwa, ƙofa a buɗe take. Duk wanda zai kawo wani taimako da za mu taimaka waɗannan mutane mu sa musu farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali, mu rage musu raɗaɗin zaman gidan kaso ɗin nan, don Allah mai musu. Bil munasaba, a wannan karatun dai, a irin wannan bayanin da nake yi ta hanyar kafafen yaɗa labaran nan da muke amfani da su na zamani, ta Facebook ta wani abu, wani mutum daga Lagos, yanzu haka na san yana gani na, daga Lagos bara ya ji wannan sanarwa ya yi kuka ya zubar da hawaye. Ya ce yanzu malam ‘yan uwanmu suna layi akan magi ƙwaya ɗaya, omo kilin guda ɗaya, suna kokawa ana basu sabulun wanka. Wani sai ya ce maka watansa 5 bai yi wanka da sabulu ba ko wata 7. Wani gaba ɗaya kayansa gajeren wando ne a jikinsa, bai da dogon wando ma da zai sallah da shi. Wani fa wallahi ko takalmi bai da shi. Slippers ɗan naira 100, 200, 300, 400, wallahi wani ɗan fursuna bai da slippers. To wa zai bashi? Babu. Rayuwar ba ta da daɗi idan aka gaya muku irin yadda suke ciki. Irin wannan ƙungiyoyi na addinin musulunci, alhamdulillah, mu ne muke shiga mu kai musu tallafi da agaji. Bawan Allah ne ya ce malam in Allah ya so ya yarda baɗi zuwa gidan fursuna da za a yi a Kumo ɗin nan sai na kawo gudunmuwata. Wallahi malam shekaran jiya ya turo mana nasa taimakon daga Lagos. Talaka ne, ka san me ya kawo? Suturarsa ya ɗebo kayan sawansa da na abokanansa da tsofaffin takalmansa, ya wanke su ya goge. Wani kayan ma na atamfa ne, daga gani ma daga Lagos ɗin yake. Ya sai kwanan siga ko ɗaya ko biyu ne, ina irin robobin shan ruwan nan, irin wannan roban, irin wannan roba ɗin nan, a ciki ya zazzaga ya zuzzuba sigansa, ya yi gana masko guda ɗaya. Tun daga Lagos ya ɗoro ta a mota ta taho har Gombe. Aka zo tasha aka ba da lambar waya, ya ce a ɗauko a kawo nan Kumo wajen Malam Abdallah wajen tafsiri. Idan za a je wa'azin da za a yi na gidajen kurkuku, nima ga gudunmuwata daga Lagos. Yanzu haka kayan suna nan a gida, an ɗauko su daga Gomben an kawo mu. Nace kuma in Allah ya so yadda sai mun je mun danka wannan kaya ga waɗannan mutane da wannan bawan Allah yake sha'awa. A garin nan ba laifi zan faɗa saboda himma, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu mata, iyalin mai girma wannan a Ardo, injiniya hakimin tashan Magarya, Yariman kuma Ako. Ita ce duk shekara akwati guda take turo mana. Ka san me take yi? Duk kayan yaranta da wanda suke a Kaduna, da wanda suke akwai 'ya'yanta wasu na aure a Ingila, wasu na kaza, duk kayansu gaba ɗaya hake tattarowa, da wani atamfa da wani kayan sawa, akwati guda. Ta ce wannan a bawa marayu, tsofaffin takalma, riguna da sababbin kayan sawa da takalma da waye da sauransu. Mace ce a nan take, a nan tashan Magarya. Ta ce ba za a batta ba sai ta ba da gudunmawarta duk shekara. Wallahi matan nan sai ta samu abin da za ta kawo. Kayan nan nata yana cikin abin da muke tsitsinkawa mu rarraba. Wani idan mun zo rabawa marayunmu kaya sai mu ta raba musu. In ka ba wa yaro maraya ɗaya takalmi guda ɗaya, In ya rinka maka dariya yana murna a gurin nan, a masallacin nan. In ka ba wa yarinya marainiya siket ne guda ɗaya na yara ne 'yan birni aka kawo mata marainiya aka bata, tsoho ne ba ba sabo ba. In ka ga farin cikin da ake sata za ka yi mamaki. Yanzu yaran da muke ɗauka marayu muna ba su taimako duk shekara a nan gurin, wallahi azim bana a yanzu haka ɗin nan mun ɗauki yara kaɗan ya hana mu ɗauki yaro 500 a wannan dai masallacin nan Masjidul Ansar. Yaro 500, yaro 500. Duka kayan da muka siya da za mu yi musu ɗinkin nan bai wuce naira miliyan 1 da dubu ɗari kaza ba. Nawa ne dilar atamfa? 300,000 ne da wani abu. Nawa ne dilar kaya da za ka saya mai arha da za ka samu yadi 200, 300? 300,000 ne da wani abu. Idan ka haɗa naira miliyan 1 da wani abu, za ka iya yi wa yara ɗinki ɗinki yaro wajen mutum 500. Yanzu yaro maraya a garin nan duk 'ya'yan 'yan uwanku ne da suka mutu. Insha Allah sai mun raba musu kaya sama da yaro 500 a gurin nan da kuma iyayen marayu. Ina muku wannan bayanin ku gane cewa shi fa wannan da'awar bara fa mu ta zuwa mu ta jan aya da hadisi, mu ta karatu, mu ta karatu, ba ma taimakon gajiyayyu ba. Kuma ni ban fahimci da'awar a matsayin haka ba. Dole mai da'awa, mai wa'azi, dole al'umma sai an haɗu ana taimakon gajiyayyu. Ai taimakon ma shi ma da'awa ne. Amma mu zo mu ta jan aya, muna hadisi, muna kaza, mu ƴan uwanmu suna mutuwa da yunwa. Yaro maraya laifinsa kawai ubansa ya faɗi ya mutu. A zo a tafi idi yana kuka a cikin unguwa, bai da tsumman da zai saka a ranar sallah a yaye mai bakin ciki, yana tare da musulmi. Ba daidai ba ne. Da haka ina so tafiyan nan mu tafi da ita da taimakon miskinan cikinmu. Ba mu da hali da za mu iya yi da yawa da yawa da yawa, amma ɗan kaɗan ɗin mu samu mai. To a nan abin da nake son ce da kai, idan har wani daga Lagos ban taɓa ganinsa ba, shi ma gani na yake ta wannan wayar, ya turo taimakonsa na tsofon kaya da kwanon sugansa biyu da tsofaffin takalmansa ya gana masu ya turo. Ya kamata kai ɗan garin koman nan mu zo muna haɗa ka Allah annabi ka ba mu tsohuwar rigan da za mu kai gidan fursuna ka ƙi ka kawo. Kai ba za ka taimaka Allah ya maka albarka ba, kai ba za ka nuna kana sha'awa ba. Da haka mun buɗe ƙofa gobe har zuwa ranar Alhamis da za ta zo, insha Allah tabaraka ta'ala ƙofa a buɗe take. Duk wanda zai ba da tallafi, ya bayar da agaji, ya bayar da taimako akan wannan tafiya ta wa'azi, to ƙofa a buɗe take. Allah saka da alkhairi. Yanzu ba zan ba da account number ba saboda sai mun tattauna da mai girma shugaban kwamitin tafsir, dan kan na zo in fasa bayani na a ta turo kuɗi suna faɗa aljihun tafsiri tafsiri, ga marayu kuma suna faɗa. Sai mun yarjejeniya duk wata miliyan da ta sauko to tamu ce ta marayu, ku ba mu kayan mu. In kun yarda bismillah, an ba haka ba za mu nemo account ɗinmu mu saka sa mana. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, idan an zauna an tattauna mun daidaita to shikenan za a sanar. Amma dai yanzu ƙofa buɗe take ta yan gari gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya ba da ikon taimakawa. Kuma bara na faɗa wannan tafiyar ko ka taimaka ko baka taimaka ba ma dai za fa mu ci, insha Allah za mu ci. Kuma Allah bai zai hana mu abin da za mu riƙe mu tafi da shi ba. Ka taho mu tafi tare da kai, ka ba da gudunmuwarka. Masu shaguna ku ba da magi, ku ba da omo, ku ba da sabulu, ku ba da kaza, ku ba da kaza. Matan aure ku kawo abin da Allah ya hore muku. Mazan aure rigunan ku na cikin akwatuna da kuke da su. Kai yanzu zaka yanka shadda kai sallah, dan fursuna yana neman tsohon wandonka, tsohon rigarka, tsohon hulanka, tsohon takalminka, ka kawo a haɗa a je a kai musu, mu faranta musu rai ko Allah ya rufa mana asiri. Abinda na faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓe harshe akan wannan Allah ya mana kuwa. Sai ka ƙara sanarwanka, ni na gama tawa.
Mala Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. A kumin afuwa ɗazu na yi kuskure wajen faɗin sunan makarantar da malam zai kai ziyara gobe da misalin ƙarfe 4:30. Wannan makaranta mai suna Barunde School of Health and Technology tana can kan hanyar Kalsingi. Za a kai ziyara wannan makarantar kuma malam zai gabatar da lacca mai muhimmancin gaske. Don haka mu yi dandazo mu je Mu saurari wannan lacca, Allah ta'ala ya bada a ikon zuwa. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa wannan masallaci sabo wanda aka rusa shi daga ƙaramin masallaci ya koma zuwa Austria, to da Allah mu je mu wannan masallaci wanda ya gina shi shine Alhaji Ɗanladi mai Borɗan Shani dan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kai mu gobe. Dan haka za mu dakata a nan sai gobe idan Allah ya kai mu. Akwai wani ɗan uwa da ya kawo alƙur'ani guda biyu, ya ce a taya shi da addu'a na alkhairi, malam a sa shi a cikin addu'a insha Allah ta'ala.
To Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu dacewa. Kai ma mai karanta tambayoyi muna maka addu'a Allah shiryar da kai, don ana zargin ka kana riƙe tambayoyin mutane. An ce ana kawo tambaya tafi 50 amma sai ka makale ka soke. In na mata ne suka turo sai ka karanta da wuri, na maza kuma baka karanta da wuri. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.